Amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya rayu ya ji tsoron Allah, ya hana ransa bin son zuciyarsa, to haƙiƙa wannan aljanna ce makomarsa. Mun tabbata wannan duk da muka zana ɗin nan haka suka rayu cikin tsoron Allah da bin Allah da hidima ga addini da mutanen addini, to kuma har suka gamu da Allah akan wannan. Sun rasu suna musulmi, bayan musulunci suna 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya rayu yana Batijjani, Annabi ya lamunce ma Shehu Tijjani ba zai mutu ba sai ya zama waliyi daga waliyan Allah. Bai mutuwa sai Allah ya nuna mai duk tanadin da ya mai a aljanna. Sannan Allah bai karɓar ransa sai gaban manzon Allah. Ga shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah zai karɓi ransa. Sannan in ya shiga kabari, duk tambayar da za a yi mai, manzon Allah zai ansa madadinsa. Sannan ranar tashin ƙiyama, yawma yashibul wildanu shiban, ranar da yara ma sukan yi hurhura saboda tashin hankali. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. A irin wannan rana su suna cikin amintattu, babu tsoro gare su. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ya ce ranar tashin ƙiyama a daman Allah, ya ce wakilta yadaihi yaminu, ko ina dama ne ga Allah. Akwai wasu mutane, su ba annabawa ba ne, ba mursalai ba ne, ba shahidai ba ne, amma suna haske fiye da hasken wata da rana, kuma suna cikin aminci. Yaghbiduhumul anbiya wal mursalun. Annabawa ma da shahidai da mursalai suna burin matsayinsu, limakanatihim inda Allah, saboda matsayinsu a wajen Allah. Sai wani balarabin ƙauye ya durƙusa gaban manzo Allah ya ce, Annabi, ka sifanta mana wa'annan mutane. Ya ce wato mutane ne da suka fito daga ƙasashe daban-daban, da garuruwa daban-daban, da ƙabilu daban-daban, suka haɗu, suka so junansu don Allah, suka yi mu'amala don Allah, suka zauna don Allah, suka rabu don Allah. Wannan sifa idan aka duba ta kaf, ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba, 'yan Tijjaniya su adda wannan sifa. Saboda haka Batijjani yana cikin amintattu ranar tashin kiyama. Sannan zai shiga aljanna da shi da uwa tai da uba nai, da ɗiya nai, da mata nai, da sarakunai nai, za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Ba azaba, ba hisabi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu dhul fadlil azim. Saboda haka mutuwar Batijjani hutawa ne. Ko yau kuma mutum ya anshi ɗariƙar Tijjaniya ya mutu kamin magariba, wannan lamana ta tabbata gare shi. To balle bayan Tijjaniya gashi ana riƙe da ɗariƙar da failar Shehu Ibrahim, wanda yake shi Shehu Ibrahim dukkan shi alkhairi ne. Ya faɗa ya ce, wa ahlu zamani kulluhum faza raqiyan siwa man qala nahji masira hawai. Duk wanda an kai a zamani na, to mai arziki ne, sai fa wanda ya ƙi ni, ya ƙi bin hanya ta. Kuma ba wani abu ne hanyar Shehu Ibrahim ba, hanyar manzon Allah. Idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'id. Ya faɗa ya ce, halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bughdi. Na rantsi rantsuwa wadda ba kafara, ba wanda zai so ni sai wanda ya fi kowa arziki a zamaninsa. Saboda haka in ka samu kanka cikin masoya Shehu Ibrahim, ka gode ma Allah. To waɗannan mamata bayan musuluncin su ga su riƙe da ɗariƙar Tijjaniya, ga su masoya Shehu Ibrahim. An yi su kuma a zamanin Shehu Ibrahim. Saboda haka arziki duka ya kammala gare su. Da ana buki in an mutu, da sai mu riƙa buki don mutuwar irin waɗannan. To shari'a ba ta yadda da a ce an yi buki ba don an mutu, don musiba ce. To muna yi musu fata alkhairi. Abin fatan mu, mu ma Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa irin tasu. ‘Ya'yansu kuma Allah ya musu albarka. Allah ya bar su kan bin sawunsu. Allah kuma ya sadar da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Dama Shehu na faɗa: "Almautu la yadurru man qad sa'ida, bal huwa rahatun liman qad rashada." Mutuwa ba ta cutar mai arziki, hasali ma hutu ne gare shi. Sannan Shehu ya ce in kan rasa abin rasawa ka, ɗayan abu biyu ne. Ko dai ka ce, "Ah, inda mama na nan, ko inda baba na nan, ko inda yaya na nan, da na yi mai kaza, da na yi mai kaza." Shehu ya ce to ya tafi wajen Allah wanda kawa kowa komi. Duk abin da haka son kawa mama ko yaya ko baba, to Allah zai yi mishi. In kai kuma kana tunanin da mahaifiyata tana nan, da babana yana nan, da ɗan uwana yana nan, da ya yi min kaza, da ya yi min kaza. Shehu ya ce ya bashi wajen, ya bakka wajen Allah wanda kawa kowa komi. Saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka muna yi muku ta'aziyya, iyalanmu duka suna yi muku ta'aziyya, malaman makaranta da.